بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. All praise is due to Allah. All praise is due to Allah. We praise Him, we seek for His help, and we seek for His forgiveness. We seek refuge by Allah from the evil of our soul and from the evil of our action. Whomsoever is guided by Allah, then there is no one to misguide him. And whomsoever is left to go astray, then there is no one to guide him. I have testified that there is no worthy of worship but Allah, He alone, without associating any partner with Him. And Muhammad is His servant and messenger. Dukkan dangin godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode masa, muna neman agajinsa, kuma muna neman gafaransa. Muna neman tsarin Allah Maɗaukakin Sarki daga munanan ayyukanmu. Muna neman tsarin Allah Maɗaukakin Sarki daga sharrin kawunanmu. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake bayi da abokin tarayya. Kuma ina shaidawa Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzansa ne. Amma ba'ad, our respected parents, brothers and sisters in Islam, I greet you with the generous and best greeting in Islam, a greeting which was being received from Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. We welcome each and every one of us to this great occasion. We all know the reason why we are here. We are here to celebrate our mothers and our brothers and sisters who were blessed with the mercies of being able to read the glorious Quran from the very first verse, which is Alhamdulillahi Rabbil Alameen, to the last one, which is Minal Jinnati wan Nas. Indeed, this is a great journey and it worth celebration. If you can be able to count the letters in the glorious Quran, you will find out that there are 323 letters, 323 letters, 671. Reading this is a great blessing from Allah. We should always bear in mind that this Quran we are here to celebrate is the revelation of the Rabbil Alameen. Innahu latanzilu Rabbil Alameen. Is the revelation of the Lord of the world, which was being revealed by the Ruhul Amin, the trustworthy Ruh, which is Angel Jibril.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على النبي الكريم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah Ubangiji, muna roƙonka domin rahamarka da girman zatinka. Allah sa a yi wannan taro lafiya kuma a ƙare lafiya. Allah kuma ya albarkaci waɗanda suka zo domin su sauka da saukar karatunsu. Mu kuma Allah ya ba mu lada abin da muka zo yi. Allah Ubangiji, muna roƙonka ka taimake mu da yaranmu gaba ɗaya domin su sauke wannan Ƙur'ani su kuma san saƙon da ke cikin na Ubangiji. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أنا هنا لأقرأ لكم صفحة الثانية من سورة لقمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين، وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العظيم.
By the Chief Imam of the center in person of Malam Umar Abba Ummati.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'adu, assalamu alaikum. Ina matukan farin ciki cike da jin daɗi kuma tare da annashuwa na ganin waɗannan fuskoki masu daraja. Ba sun haɗu don komi ba ne, sun haɗu ne kawai don Alƙur'ani. Kuma Alƙur'ani ya cancanci a yi masa haka, don Alƙur'ani magana ce ta Allah, an gane ko? Kuma ya ishi Alƙur'ani a ce a yi masa haka ɗin. Allah ya samu dace. Ɗaya daga cikin manyan baƙi da muke tare da su shine chairman na wannan center, tsohon permanent secretary ne a State House, Dr. Daudu Ibrahim Jalo. Muna masa barka da zuwa. Sannan akwai uba, shine Chief Imam na Usman bin Affan wanda ke Banex Plaza, Dr. Umar Yanda. Muna mushi barka da zuwa. Sannan akwai ɗaya daga cikin iyayenmu, Alhaji Kasimu Ibrahim. Muna mushi barka da zuwa. Sannan akwai Alhaji Abba Abdullahi, shi ma ɗaya ne daga cikin iyaye a wannan wuri, duk da yanzu baya tare da mu a nan, amma ɗiyarsa tana cikin waɗanda za su yi sauka. Ya taso tun daga Gombe ya zo don ya girmama Alƙur'ani. Yanda ya girmama Alƙur'ani, shi ma Allah ya girmama shi. Akwai ɗaya daga cikin iyayenmu wanda koyaushe muna tare da su a wannan center, shine Alhaji Bello Sule, shi kuma tsohon darekta ne na Agric. Muna mai barka da zuwa. Sannan akwai Alhaji Dan Juma Umar ko? Alhaji Dan Juma Abdullahi Umar ne ko? Shi ma muna mai barka da zuwa. Akwai babban yayana kuma, Alhaji Bature Tagwai. Matar shi ta shi a nan ta soka, yanzu kuma matar shi take yin soka. Ina fatan shi kuma ya yi soka tintin. Sannan akwai kuma yayana, shi ma abokina ne, shi kuma Alhaji Abdurrahman Tagwai. Shi duk inda kake neman malami a ƙasan nan, kaga Abdurrahman, kaga malam. Connection yake da shi na malamai. Shi yasa in za mu yi muhadara a nan masallaci, yawanci shi yake haɗa mana connection ɗin. Muna mai barka da zuwa. Akwai Alhaji Salisu, shi ma ina ga yayi ritaya a deputy director ne a Agric. Muna mai barka da zuwa. Sai akwai Baban Aliyu, ina kyautata zaton injiniya ne, mun dai san shi da Baban Aliyu. Shi ma ɗan shi ya yi sauka a nan, matar shi yanzu tana sauka. Muna mai barka da zuwa. Akwai Alhaji Ɗan Juma, ban san lakabin sunan ba, shi ma muna mai barka da zuwa. Sai abokina wanda muna fatan a bashi shugaban teloli na Abuja, shine Alhaji Mamuda, barka da zuwa. To, daga ƙarshe zan gabatar da mace mai kaman maza.
An gane ko? Inda a ce mata suna shugabanci a Musulunci, to wannan matan za a iya a naɗa ta ta zama shugaban ƙasa sabida jajircewa. In ka san kissa na Nusaiba, ɗaya daga cikin matan sahabbai, to haka baiwan Allah nan take yi wurin gudanar da ayyuka na addini da canza abu a ƙanƙanin lokaci saboda jajircewa da ƙwazo da take da shi. Ba kowa ba ce, ita ce Hajiya Bola Rizikatu, Amira na FOMWAN FCT. Muna mata barka da zuwa. Wannan matan abin alfahari ce. Wallahi ina rantse muku da Allah, ta wuce yadda kuke tsammaninta. Ko jiya na yi waya da ita, nake cewa ga tenuwanki ya kusan karewa, mu kuma ba ma son ki bar wurin. Sai ta ce tun da aikin addini ne kuma ba kuɗi ake biya ba, za ta ci gaba da sa ƙarfinta da kuɗinta don ta ga harkokin addini ya ci gaba a FOMWAN. Muna mata barka da zuwa tare da baƙon da suke tare. Sannan zan gabatar da iyayenmu mata waɗanda suke yin wannan sokan kafin gabatar da yara. Su waɗannan iyayen namu mata, abinda zai baka sha'awa a ciki, ni ne malaminsu. Mun kai shekara 8 muna karatu da su, tun ana tafiyan tatata har aka miƙe. An ba manta ba, Annabi yake cewa allazi ya ƙara'ul qur'ana, duk wanda yake karanta Alƙur'ani, wa huwa mahirun bihi, ya ƙware a karatun, Annabi ya ce ma'as safaratil kiramil barara, yana tare da mala'iku masu karamci da biyayya. Sai Annabi ya ce wallazi ya ƙara'ul qur'ana wa huwa yatata'ata'u. Ai da jin kalman ma kai kasan yatata'ata'u kamar ana tafiya ne da ƙyar. To tun ana yi daga alifun aka zo Suratin Nasi har aka soke Bakara, ai kai ka san an yi aiki. Amma wallahi haka suka jajirce aka yi wannan karatun da su. Ɗaya daga cikinsu akwai Hafsa Manu Shaleng, sannan akwai Maryam Abubakar Imam. Ita wannan Maryam ɗin zan faɗi abu a kanta. Ran da ta zo makaranta, sai da zuciyana, na sha gaya musu aji, zuciyana ta ban a aji cewa irin matan nan ne an yi karatu ɗaya biyu ba za ta ƙara zuwa ba, sabida wasu idan suka zo aka yi ɗaya biyu sai su ga ba za su iya ba. Su sai na ga ashe jajirtacciya ce kamar Amira na FOMWAN. An gane ko? Ba ta fashi, haka ta dage wurin yin karatu ɗin nan. Allah ya musu albarka gaba ɗaya. Akwai Juwairiya Ibrahim, akwai Zara'u Bawuro, ita ban maganta ba ko. Akwai Aisha Abdulkadir Mu'azu, akwai Fatima Idris Ahmad, akwai Aisha Y Bimi Tosahi. Wannan ya kamata mu san sharhin sunan nan, ina ganin bagi ne ko? Idan mijin ya zo zai mana shari'a kai. Sannan sai Fatima M Masaya. Sai yara masu soka maza, ina son duk wanda aka kira sunan shi ya tashi, duk da akwai waɗanda na gaba su halarta ba, na kira iyayen ba su ɗauki wayan ba, ina fatan Allah ya sa alkhairi. Akwai Abdulmalik Ɗanjuma Dauda, akwai Al'amin Usman, akwai Abdurrahman Ali Kyaure, akwai Muhammad Nur M Udu, akwai Farid Abdulaziz, akwai Nuruddin Kumasi, akwai Al'amin Baba Muhammad, akwai Ahmad Ali Kyaure, akwai Muhammad Abdulaziz. Sai yara mata, akwai Fatima Umar Abdullahi, akwai Fatima Abba Abdullahi.
Akwai Fatima Hashidu Abdulkadir. Akwai Aisha Aliyu Mustapha. Akwai Halima Usman Nagogo. Akwai Aisha Lawal Idris. Akwai Murjanatu Abdulmu'min. Akwai Fatima Ɗanjuma Dauda. Akwai Aisha Bala Kawu. Akwai Aisha Aliyu. Akwai Aisha Aliyu Garba. Akwai Halima Abdulrahman Tagwai. Idan kuka duba sunayen nan nasu ma, daga Fatima sai Aisha. A nan zai ƙara fito maka da cewa Ahlus Sunna suna girmama waɗannan sunayen. An gane ko? Allah ya ƙara musu albarka. Su Ahlus Sunna fa nake nufi. Allah ya ƙara musu albarka. Eh, an gane? Ba kwa cikin Ahlus Sunna ne? Eh, yawwa, duk nan muna cikin Ahlus Sunna, ba ma cikin wancan tafiya ɗin. Ai Annabi cewa la tasubbu ashabi, ya ce kada ku zagi sahabbaina. Annabi ya rantsuwa ce fa wallazi nafsi biyadi, ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa. An gane ko? Da ɗayanku zai bayar da kyauta na dutsen Uhudu na zinari, ya ce ma balaga mudda ahadihim, ya ce bai kai cikin tafin hannu na waɗannan sahabbai ɗin ba. Ya ce wala nasifa, kai ko rabi ma bai kai ba a wurin daraja irin nasu. Amma aka samu waɗansu lalatattu suna tsine musu, suna zagin su. Allah ya samu dace. Daga ƙarshe abin da zan faɗa shine, ina so iyaye su sani, ina so iyaye su sani waɗannan yara, a ɗan saurare ni, waɗannan yara da waɗannan mata amana ce Allah ya ɗora a kanmu. Idan dukkanku nan a ce ‘ya'yana ne, ba abin alfahari ba ne. Abin alfahari ya zamanto idan aka ce dukanku ‘ya'yana ne, ya zamanto an same ku a kyakkyawan tarbiyya kuma a kyakkyawan aƙida. An gane ko? Wannan shine abin alfahari. Amma inda a ce dukanku ‘ya'yana ɗin ne, da zan yi farin ciki, saboda duk wanda ka gan shi a wurin nan mutumin alkhairi ne. Ba wanda yake zuwa inda ake Alƙur'ani sai mutumin alkhairi. Muna roƙon Allah, yadda muka haɗu a wannan center ɗin mai suna Darussalam, Allah ya haɗa mu a Darussalam na ainihi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sannan daga ƙarshe ina yi ma Alhaji Baba, mun fi sanin shi da Baba Muhammad Gombe, barka da zuwa. Ɗaya ne daga cikin memba na kwamiti na wannan masallaci, kuma sannan iyalansa duk a wannan center ɗin suke karatu. Allah ya saka mishi da alkhairi, barka da zuwa.
You for your tireless effort abundantly. Now the next item is the lecture by our guest speaker in person of Dr. Umar Aliyu Yanda.
Na manta ban gabatar da ɗaliba da ta shigo yanzu, sunanta yana bayan takarda ne, ban gabatar da ita ba. Ita ma tana cikin mata, Mai Jidda Bala Usman, ita ma tana ɗaya daga cikin ɗalibai masu sauka. Muna mata barka da zuwa.
نعم يا شيخ، تفضل.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سلوكهم إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda liman ya riga ya gabatar, ban san me zan kara ba, domin duk lokacin da ake magana Alkur'ani, littafi ne da duk wanda ya san shi ba zai so rabuwa da shi ba. Zance ne ga baki ɗaya na Allah Madaukakin Sarki, kundi ne da ke kunshe da tsari da duk wanda ya bi wa'annan tsare-tsaren da ke cikin Alkur'ani ya rabauta. Mai son ɗaukaka da ci gaba a rayuwarsa ya riƙe Kur'ani. Idan mutum yana fuskantar matsaloli da takura da a rayuwa, ya riki Kur'ani, domin babu waɗanda suka taba riƙe Kur'ani ba su aminta ba. Idan muka dubi tsarin Alkur'ani mai girma, duk masu danganta kawunansu da shi ko waɗanda aka danganta su da shi, za ka ga cewa mutane ne masu ɗaukaka, sai su ga sun yi fice. Malaman Kur'ani na cewa, kamar yadda idan har dama ta samu a ire-iren waɗannan wajajen muna yawaita fada, Mala'ika Jibril alaihi salam, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka shi a dalilin Alkur'ani. Shi ne jakadar da Allah Madaukakin Sarki ya ringa turowa zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da saƙon ayoyi na Alkur'ani a tsawon shekara 22 da 'yan kai. Idan muka dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fifita shi, ya ɗaukaka shi a kan sauran annabawa a dalilin Alkur'ani mai girma. Mu ma da Allah ya azurta muka kaskance a ƙarƙashin ko a cikin al'ummarsa, Allah Madaukakin Sarki ya sanya muka kasance fiyayyen al'umma a kan sauran al'ummomi a dalilin Alkur'ani. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Da haka malaman Alkur'ani ke cewa duk mai son ya ji daɗi, ya sami ɗaukaka, ya yi rayuwa ta albarka, ya yi rayuwa na aminci, ya gamu da Allah Madaukakin Sarki ana marhaba lale, ana tarairayansa, ana farin ciki da zuwansa, ya riƙe Alkur'ani mai girma. Duk da cewa magana na an man umarni da na yi ne akan tarbiyya, amma ba damar da mutum zai samu a yayin da aka taru, dalilin taruwan nan kuma Alkur'ani ne, yake magana akan Alkur'ani. Na farko, ina taya ciyaman murna, domin a ce kana shugabantan 'yan kwamiti. Ciyaman, Allah Madaukakin Sarki ya kara tare ka. Ka san 'yan kwamiti suna ƙoƙari a taro a tattauna abin da zai kawo ci gaba na addini. Ba ƙaramin aiki ba ne, aiki ne da idan har Allah ya sa albarka ya karɓa, kai tsaye sai aljanna. Shi yasa kuma duk wanda Allah ya ce zo ga aiki na kayi, kada ya ɗauke shi da sauƙi. Miliyoyi nawa ne, mutane nawa ne, ko ina sai a gayyace ka, wani ga aikin Allah, zo ka shiga. Ba a nadama in har aka tashi aikin Allah. Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya. Ciyaman, kai zan taya murna fa. Liman dama yana aikin shi ne, domin mafi alkhairin mutane shine wanda ya koyi karatun Alkur'ani ya karantas. To kaga liman yana aikin shi ne kenan a ƙarƙashin ciyaman, don kai ka bashi damar.
In yau ka ce liman yau ba za mu ga ka daman nan ba, ka ga daman ya kutu, wanda ba ma fatan aka. Allah Madaukakin Sarki ya kara dankon zumunci ya kuma sa albarka. Ga 'yan uwana ɗalibai, musamman iyayena mata, liman ya jinjina muku domin tarbiyyan al'umma a yau na farawa ne daga gida. Idan har al'umma ana kuka wayyo, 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 ba al'umman ce ba, mu dubi gidajenmu. Me ke faruwa a gidajenmu? Ginshikin gidajenmu kuma su ne iyayenmu mata, don su yi tarbiyyan yara su kuma yi tarbiyyan mai gida. To duk wanda Allah ya azurta shi da Alkur'ani daga cikin iyayenmu mata, muna fatan da kyautata zaton cewa gidan nan gidan albarka ne. Da haka ku iyayena mata da aka ce kun sauka, zan ce zan taya murna, amma dai yanzu aka fara aiki. An yi sauka kuma an fara aiki. Yadda aka jajirce a tsawon kusan shekara 8, a je a dawo, a je a dawo, a je a dawo, har a iya karatun Kur'anin nan. Don na amince idan liman ya ce kin iya, to kin iya ne. Ni na tabbatar da wannan ba munafinci. Idan liman ya ce baki iya ba, ina nufin Liman Umar Abba Ummati ko? In ya ce baki iya ba, shi bai iya munafinci ba, zai ce maki ne baki iya ba. Ko yaya ɗacin maganan yake, aka zai zubo maki shi baki iya ba. Amma tunda har ya buga tambari kin iya, to ni ma na amince kin iya. Allah ya sa albarka. Sannan Alkur'anin nan da Allah ya azurta ki da kika iya karantawa yanzu, ko ina a buɗe maki ki karanta, ki san cewa an rubuta shi ne da yaren da ko ina kika tafi yanzu za a saurare ki. Domin littafi ne da duk inda mutum ya sami kansa ya karanta shi, ana fahimtarsa. Zan iya tunawa tafiyan nawa na ƙarshe na kafin azumin nan. Muna cikin harami, kowa na karatun tilawa. Sai wani na kusa da ni, gefe na, dama na, gabana. Sai na ga kowa ya ijiye Kur'aninsa, ni ma sai na ijiye nawa. Sai wani mutumin Niger ya ci gaba da tilawa. Sai wani dan Libya, ka san in kana son Balarabe mai jin da kai cewa shi Balarabe ne, ka nemi dan Libya. Sai ya ce wannan ai karatun shi akwai burgewa a ciki. Aka tuntube shi, ba Turanci sai Faranshi, ba Larabci. To kaga shi kuma ɗan Libya ne, Balarabe ne. Kaga yana karatu da yaren da shi Balarabin yake fahimta, har ya burge shi, ya jinkirta shi ma karatun nasa. Da haka ‘yar uwa, iyaye yara, ku da Allah ya azurta da wannan Alkur'anin yanzu, muna fatan hasken Alkur'ani ya tabbata ya dawwama a gidajenmu gabaki ɗaya. Domin gidan da duk Allah ya azurta su da Alkur'ani, an gama samun albarka cikin gidan. Amma bai tsaya nan ba, yanzu karatun ne za a fara. Kamar yadda Allah ya sa albarka aka gama tun daga, aka fara tun daga farko aka kawo ƙarshe. To bashi ne kika ɗauka, bashi ne aka ɗauka, sai kuma an biya. Domin littafin Alkur'ani mai girma, mutum na barin karanta shi yana kara nisanta da shi ne. Ba littafin da kana yawaita karanta shi yar kana kara kasancewa gwani a cikinsa kamar Alkur'ani. Kamar yadda ba littafin da za ka yi watsi da shi na kwana ɗaya ya ma nisan tazara na shekara ɗaya kamar Alkur'ani mai girma. ‘Ya'yan nan da Allah Madaukakin Sarki ya azurta ku ko mu da su a gidajenku, a karkashinku, mai gidan, mu ma bari mana addu'a yanzu ko? Allah ya saka da alkhairi. Hagan da kuka ba da dama na a dawo gida, a ce yau ba mu dawo da wuri ba, abinci an makara.
Kagan ba hushi ai. Ko ɗaliban suna hushi? Ku gaya man yanzu in gaya musu cewa suna hushi. Suna hushi in abincin bai yi da wuri ba ko? Don malam ya, to, alhamdulillah. Kaga sun ba da shaida cewa ba kwa hushi. To mu ma Allah ya mana tarayya ga baki ɗaya cikin albarka. Tarbiyya a wannan lokacin da muke cikinsa na da wuya, domin ababen da za su sa tarbiyya su zamo da matsala da wahala na kara fadada ne. Abun a yau kana iya iyawarsa a gida, wani kuma yana can uwar duniya na rushe abun da kake ginawa. Kana gida ka tada yaro a je sallah, in har ba ka tsaya ba ne ka ce tashi mu tafi ba, sai dai ka ji rana sai bayan ta fito ne yaron zai yi sallah asubahi, don ya kashe dare yana browsing. Ko yarinya ta kashe dare tana browsing. Abun takaici a yau sai ka taras a gidadajinmu, a cikin 'yan uwar mu ke sayan abun da zai hallakar da mu tun ba mu tafi ko ina ba. Mu ke sayan abun, mu je mu sayo da kudinmu da arzikin da Allah ya ba mu ijiyarsu. Handset, wani malami ya daga shi ya ce wannan, wannan, wannan ita ce halakanmu ga baki ɗaya, idan har ba mu yi amfani da shi ta hanyar da ya dace ba. Ga abubuwa na social media da ke faruwa, ko ina ana bubbudewa, har ma ka ji yara a yau suna ta aikawa da tsiraicinsu ga uwar duniya. Ka ga yaro ko yarinya ta dau hotonta a cikin gidan mahaifinta tsirara ta tura uwar duniya. Ba zan iya mantawa ba, lokacin da na tafi Sudan, dawowa na na farko, ina tare da iPad ɗina. An zauna jirgi, lokacin tashi bai yi ba. Ina buɗe Facebook sai na ga wata hoto na wata yarinya, ga ta baka, mummuna halitta, tsirara. Sai take cewa, "Yaya kuka gan kyan nawa?" To tun daga ranar sai na rufe Facebook ɗina. Na ce, "Ke alade, mummuna, wawiya, mahaukaciya." Sai na rufe Facebook ɗina. To kaga a Facebook ta saka, 'yar wane ne, 'yar wace ce, ba mu sani ba. Ta ababen da ke faruwa kenan a yau a mafiya yawan gidajenmu. Ya ku 'yan uwa masu girma, ku iyayena mata, da ku zan yi. Tarbiyyan yara na karkashinku. Mu iyaye maza, mu aka tura waje mu je mu nemo, sai ku ringa mana addu'a mu samo ta hanyar halas, mu zo maku da shi, mu ciyar da ku ta hanyar halas. Amma tarbiyya fa yana kanku. Duk abin da kuka ɗora yara a kayi, a kansu za su tashi. Akwai wa'anda kuma Allah bai ba su ma arziki na aihuwa ba, haka Allah yake kasonsa, ba kuma mai iya tambayansa. Ai, hakuri. Ba mai iya tambayan Allah madaukakin sarki, me yasa ka ba wani baka ba wani ba? Ai hakuri. Me yasa ka ba wanci baka ba wanci ba? Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhuma dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Haka Allah madaukakin sarki yake kasonsa, ya ba ma wa'yansu mata zalla, ya kuma ba ma wa'yansu maza zalla. Kaga wanda aka ba 'ya'ya mata, burinsa da addu'ansa Allah ya azurta shi da samun aihuwa ɗa namiji. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan har Allah kuma yana ba wani maza, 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 sojoji, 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 shi kuma burinsa da addu'ansa Allah ya ba shi 'ya mace, musamman iyayenmu mata. Da ce kai in nan yanzu mace ce, kaga san ma kitso irin haka, In sa ma jambaki a nan, in sa ma jambaki a can, har da sauransu. Haka kuma Allah yake yi, ya ce ya garwaya ma wa'insu maza da mata. Muna roƙon Allah arzikin da ya mana na aihuwa ga baki ɗaya ya sa musu albarka. A cikin hikimansa kuma da sonsa ga wa'insu bayinsa, sai ya ƙyale su, bai ba su kowanne ba. Ba wai don kuma baya son su ba ne. Idan a wannan lokacin akwai wa'anda da yana yiwuwa in taya su murna, da na taya su murna, amma bai yiwuwa. Don tabi'a ce na dan adam da Allah ya ƙawata shi da shi samun aihuwa. Zuyyina linnasi mene? Hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. Dan adam Allah ya ƙawata masa son aihuwa. Da haka duk wanda Allah bai bashi arziki na aihuwa ba, akwai tashin hankali, akwai tashin hankali. Amma kuma ba zai zargi Allah ba, akwai abin da Allah yake nufinsa da shi na wani alkhairi daban, kuma sai ya musanya masa. Idan bai baka aihuwa ba, akwai aihuwa da dama ga sunan, ɗauki wannan, ɗauki wancan, sai ka fi masu aihuwan ma samun lada. Allah ya wa gidajenmu gabaki ɗaya albarka. Da haka iyaye na mata, tarbiyyan yaro na farawa ne tun daga farko. Shi yasa Musulunci, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana hanyoyin tarbiyyan yara na farawa ne tun daga wajen zaɓen abokanin zama, abokin zama, abokiyar zama. Bayan dacewa akan wannan, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'an yi a yayin da mutum, mace, wato mai gida da uwar gida ko da amarya, lokacin kwanciyansu ya zo. Manzon Allah sallam ya karantar da mu addu'a wanda shine mafarin tarbiyyan yaro. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma mene ma razaqtana. Tun daga nan tarbiyya yake farawa. Shi yasa abun tambaya ne, abun tuhuma ne a yau malaman ilmun nafs, psychologist a yau na Musulunci kenan, abubuwan da ke faruwa na lalacewan tarbiyya da gurbatar al'amuranmu a yau, mu tambayi gidajenmu, me ke faruwa a gidajenmu? Tun daga nan ne tarbiyyan yaro yake farawa. Don ka riga ka shigo da Allah Madaukakin Sarki, ka ce, "Ya Allah, nisantar da mu daga Shaitan, ka kuma nisantar da abin da za ka azurta mu da shi daga Shaitan. Hakan nan ma ka nisantar da Shaitan daga gare mu." Daga nan, bayan Allah ya tabbatar za a samu arziki na aihuwa, daga nan renon ya fara. Renon nan kuma akwai abin da yake kan namiji, akwai abin da yake kan ita macen. Daga ciki abin da malaman ilmun nan, psychologist, suke fitarwa, tarbiyyan yaro tun lokacin da yake cikin mahaifa na uwarsa ake renonsa. Dole ne ta bar yawan hushi, kai kuma mai gida ka bar yawaita fusatar da ita, domin fusatar da mace mai ciki na iya shafar abin da ke cikin mahaifarsa. Wannan ba tatsuniya ba ne, a rubuce bayan bincike da nazari mai zurfi da aka yi. Bayan aihuwa, Manzo Allah sallam bai bar mu ba a cikin duhu na abin da ya kamata a fara wa yaro ko yarinya da saukansa, a masa kiran sallah a kunnen dama, na ikama a hagun. Shine malamai ke kara juna ilimi cewa bai tabbata ba, bai inganta ba. Ya zamana abin da yaron zai fara ji da isarsa da dararsa a duniya, Allah Madaukakin Sarki.
Amma a gidajenmu a yau ana aihuwa, abin da za ka fara ji shine me? Yekuwa. Ko ba haka ba ne? Na iya rerawa ko? A maimakin a tare yaron abun aihuwan da jin kalimar Allah Madaukakin Sarki. Ya ku yawa masu girma, malamai magabata manya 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 kamar su Ibn Taimiyya da shauransu da zaka ji, sun sami tarbiyyan ne mafiya yawa daga wajen iyayensu mata. Ba wani malamin da zaka ji ya ambaci komai game da tarbiyyarsa ya cire uwarsa daga ciki. Ɗaya daga cikin magabatan da yake ba da tarihinsa ya ce mahaifiyarsa tana ba shi labari, da aka ce bajimin malami ne, yake cewa mahaifiyarsa ta gaya masa cewa lokacin da take renonsa yana shan nono, ba ta ba shi nono sai ta fara ba shi daga dama, sannan kuma kafin ta sa mai nono a baki sai ta ambaci sunan Allah Madaukakin Sarki. Iyayenmu mata nawa suke wannan? Yake cewa in bai manta ba, har sai ta tsabtace nonon ma tukuna kafin ta bashi. Tarbiya ne, tarbiya ne, tarbiya ne. Daga nan za ka taras cewa duk wani malami da kake ji a yau, iyayenmu mata suna da kaso mafiya girma wajen tarbiyyarsu. Zan kare shi wannan maganan ne da ɗaya daga cikin limaman harami, Imamu Su'udu Shuraim. Shuraim dai da muke ji, wanda za a ce na biyun wane ne? Sudais. Wataran ake tambayansa na tarihinsa da Kur'aninsa. Ga Kur'ani ya haddace tun yana yaro dan shekara nawa, ga Kur'ani kamar dutse. Sai ya kasance, kasan dole ne kowa na da irin abin da ya gabata na yaranta. Yana da kiriniya. Kiriniya ake cewa ko? Kiriniya ake cewa ko? Aha. Ku yi haƙuri da Hausan nawa. Alhaji Bello, baka ji ba ko? Yana da kiriniya sosai. Ya ce ko da yaushe ya je ya gama hayaniyarsa, a dake shi nan, ya yi nan, ya yi nan, bari nan, bari, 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 bari. Ko da yaushe mahaifiyarsa in ya dawo sai ya ce, "Kai, kai wannan yaron, Allah ya shirye ka, Allah ya sa kana daga cikin limamin harami." Da ya zo kan wannan gabar da nada shi limamin harami, sai ya fashe da kuka. Me yasa kake kuka? Ya tuna da yarantansa da yadda mahaifiyarsa ta yi ta yi da shi da kuma addu'an alkhairi da ta yi ta masa. A yau a gidajenmu sai ka ji uban ne shi da kansa zai kalli yaro a fuska ya ce, "Ubanka." To a gida an koya mai ubanka, a waje kuma sai ya koyi mai. A maimaki idan yaro ya yi wani abu, ko ya ce, "Don uwarka na ce ka je ka yi kaza," wannan ba tarbiyya ba ne ba. Uwar ma idan ta tashi, ita ma ta zuba ma yaron a sha. Da haka iyayenmu mata da mu ma kanmu, daga cikin tarbiyyan yara ana so ko da yaushe lafuzan da zai ringa fitowa daga bakunanmu zuwa ga 'ya'yanmu ya zama kalimomi ne na alkhairi, kalimomi ne na me? Na alkhairi. Kada mu ringa fadar kalimomi, domin duk abin da iyaye suka fada akan 'ya'yansu, in har ya yi dace da amin na mala'iku, ya tabbata. Shi yasa ake so daga cikin tarbiyyar mu ringa fadar abin da yake alkhairi ne akan 'ya'yanmu. Sai Kur'ani, dagewan iyaye a yau da su ba ma yara Kur'ani. Duk wanda ka bashi Kur'ani, ka gama mai komai, ba abin da kuma ya rage mashi na wahala.
Ba wai ba shi Kur'anin ba ka follow up na Kur'anin nan ba. Yau gashi mun taru, ina kyautata zaton liman su 29 ne ko?
Su 30.
Su 30 ne. Yau gashi mun taru don yin murnar an fara daga peji na farko kamar yadda ofisa ya fada har zuwa ƙarshe an gama. An fara daga farko an kawo ƙarshe. Mafari ne. Kur'anin baya son wasa. Kur'anin baya son fashi. Kur'anin baya son a nisan mutum ya nisance shi. Gwargwadon yadda mutum yake karanta shi, gwargwadon yadda mutum zai nakalce shi. Da haka, ya ku 'yan uwa, 'yan uwa na almajirai, kun san ni ma ina tare da ku, ni ma almajiri ne. Ku daina ganin wannan furfuran na fauda ne, ba na tsufa ba ne. Ai gaskiyan kenan. Kuna fahimtar maganar nawa? Ni ma ina tare da ku. Har gobe ni mai zuwa ɗaukan karatu ne, domin babu wani arziki da ya kai mutum ya ce kai almajiri ne, kai dalibi ne. Domin shi kadai kake da tabbacin nema ka samu. Duk wani abu ka je ka nema ba tabbacin samu, ba ka da tabbas. Amma idan dai za ka je makaranta, ka je ka nemi Kur'ani ko waɗansu darussa, to lalle za ka same shi. A ƙarshe zan cika wannan bayanin nawa da aya cikin Suratu Tahrim, in ba manta ba, inda Allah madaukakin sarki yake kiran mu gabaki ɗaya, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wa me? Wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa me? Wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku wayanda suka yi imani, in ji Allah madaukakin sarki, mu kenan yake kira. Allah yana ce mana, ku anfusakum, ku kare kawunanku, ku kare kawunanku, wa ahlikum, da na iyalanku. Kaga a nan bai ce wa auladikum ba, ya ce wa ahlikum, da iyalanku daga wuta. Wutan nan sai ya mai da shi indefinite article. Idan har aka bar abun ba ma bayaninsa ba, ba baka ainihin siffarsa ba, ka fi shigan rudu da damuwa. Sai Allah ya zo da shi da kalimar indefinite article. Naran, sai ce waquduha an-nasu wal hijara. Makamashin wannan wutar su ne mutane da duwatsu. Subhanallah. Bayan mu mutane ne da duwatsu waɗanda suka kangare, suka ki bin Allah madaukakin sarki, su ne za su kasance makamashin wannan wutar. Allah ya ce akwai masu tsaron wannan wutan kuma, alaiha mala'ika. Wa'annan su ne mala'iku za sa gadi ma wannan wutan. Gilazun, ba su da tausayi. Duk yadda kake nema a ma tausayi, a ma sassauci, wa'annan mala'ikun, Allah madaukakin sarki da kansa ya ce zukatansu a kekkeshe suke, a kekkeshe kuke cewa ko a bushe, bari in dawo da shi Hausan garinmu. A bushe wa'annan zukatansu yake, ba tausayi. Shidadun, ga su manyan-manyan jikuna, suna da jiki babba, kana ganin su haka kai ma za ka ja da baya. Kana ganin su ka san ba rahama a fuskokin wayannan mutane. Shine Allah ya ce su ne masu tsaron wannan wutan. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa sabawa Allah idan har ya musu umarni, wa yaf'aluna ma yu'marun, kawai jira suke ku yi kaza su nasu su aiwatar. Ku anfusakum, malamai na cewa allimu ahlikum, allimu ahlikum wa addibuhum. In ka je mafiya yawan littafan tafsiri, abinda za su kawo maka kenan na ku anfusakum wa ahlikum, ku karantar da iyalanku, Ku karantar da iyalanku, ku masu ladabi, ladabi akan addinin Musulunci. Ba inda kuma za a sami wannan in ba irin wa'annan makarantun na islamiyoyin da muke da su ba, wanda kana fara isa wa'annan wajajen, abu na farko da zaka taras a karantar da kai littafin Allah. Duk wanda ya koyi littafin Allah, Allah kuma ya azurta shi da shi, abun godiya ne, abun alfahari ne, amma kuma ƙalubale ne a kansa, kamar yadda yake ƙalubale yanzu a kan ku wa'annan da muka taru domin ku, na ku kiyaye wannan abun da kuka karanta. Muna fatan da roƙon Allah, idan za mu sake dawowa walima, liman ya ce mana hajiya kaza da ta sauka kwanaki, ku matan aure nake magana yanzu, daga wani cikin masu shiga aljanna, a ce mana ku karanta, kana karanta hizibin nan ka je na sama, kara ka je na sama, kara ka je na sama. Allah sa mu cikin su. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله، إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو
التكبير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم.
بارك الله فيكم. التكبير.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.
To the graduating student and presentation of gift to the school prefect.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum. Za mu bayar da kyaututtuka ga ɗalibai sabida wannan muhimmi na ƙoƙari da suka yi. Amma abin da nake so ku sani, a yaushe wurin kyauta ko wurin falala wani ya fi wani. Allah Maɗaukakin Sarki cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce waɗannan annabawa, waɗannan manzanni, ana ji ko, mun fifita sashinsu a kan sashi. Za ta yi a ce Malam Umar yana da kirki, sai a ce Malam Miftahu yana da kirki. To a cikin mu biyun nan dole wani ya fi wani kirki. To don haka idan muka zo kyauta, duka ɗaliban nan masu kirki ne, amma kuma za a iya samun wanda ya fi kirki a bashi kyauta. Ina fata an gane. Allah ya ƙara muku albarka. Za mu fara da iyayenmu mata. Za mu kira Amira Hajiya Bola Rizikatu, Amira FCT, ta bayar da kyauta ga waɗannan iyaye namu. Allah ya saka mata da alkhairi. Za su tsaya daga nan. Za mu fara da Hafsa Manu Shelen. Ciro mun Ƙur'ani babba.
Za mu koma. Na? Wancan ya kamata.
Eh, koma. Juwairiya Ibrahim. Eh. Na'am. Na'am, abinda ake ba su shine da certificate da testimonial da kuma Alƙur'ani da kuma award da za su sanya a cikin ɗakunansu. Allah ya ƙara musu albarka. Sai Zahra'u Bawuro. Aisha Abdul. Don haka wannan kyauta ya ce a bayar da shi ne ga best student. Don haka za mu ƙara kiran Maryam Abubakar Imam. Muna son Amira ta zo ta miƙa mata kyauta na ciyaman na wannan center ɗin. Wannan abin da ke ciki karatun Alƙur'ani ne na maluma 32, kuma abu ne mai tsada fa, mai daraja. Kun gane ko?
Mai daraja, don a ciki ma akwai karatun malamina Abdullahi Abubakar Abba. An gane ko? Kun ga abin da ke ciki. Allah ya ƙara albarka. Sannan akwai wasu kyaututtuka guda biyu wannan tukunna. Akwai wasu kyaututtuka guda biyu da nake son Amira za ta bayar da su ga wasu ɗalibai ne guda biyu. Su ba soka suka yi ba, amma da su aka fara karatun. Su waɗannan ɗaliban, ɗaya daga ciki har samu na ta yi muna karatu ta ce, "Malam, mijina ya ce yaushe zan soka ne?" An gane ko? Na ga cancanta saboda irin dagewansu da irin dagewansu ya sa ba su haƙura ba, suna son sai sun cimma abin da waɗannan ɗin suka cimma. Na farko akwai Hajiya Shafa'atu Usman Nagogo. Sannan akwai kuma Hajiya Ahmad Idris, Hajiya Aisha Ahmad Idris.
Yara maza da yara mata kuma
Now. Ta ɗin Dr. Ibrahim Daudu Jalo. Wuce. Don haka mahaifiyarsu ce take wakiltansa. Ki tsaya daga nan.
Eh, hakika ba ai kyamara ne da kuma wani babban kyamaraman a wajen.
Ka ɗauko Ƙur'ani.
Sai Allah sa albarka, Allah sa albarka.
Kana duba suna ko? Abdur Now. Ahmad Ali Kyaure. Assalamu alaikum. Muhammad Abdul. Na'am.
Ita ta zaɓa ma ya ciki.
Bai kama wuya.
Wannan ni ma sai na shiga, wannan 'yata ne.
Duka 'ya'yanka ne. Ta karɓa. Murjanatu Ab. Ai sun hukutu. Ɗalibin da ya ɗaya na ɗaya shine Nur Muhammad Udu.
Na'am.
To, congratulations.
Kanatu Abdulmumin, Assistant Head Girl.
Akwai iyayen ko babu?
Ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Good afternoon, sir. Zan ɗan karya doka don ni ba Bahausa ba ce. I hope you will hear my little, little one in na fara buga Hausa ta. I did not learn it when I was young. Don haka, my tongue is fairly strong. First of all, I want to give thanks to Almighty Allah for making this day possible. On behalf of the parents and graduands, I want to thank Alhaji Musa Umar. Allah ya saka maka da alkhairi. Maybe you have forgotten, sir, that you are the pillar behind FOMWAN. I want to thank you so very much. Da abu ya kai kare kakaf, komi ya zama, I lost hope. Akwai duhu, babu mafita. Na kai kuka ga Allah. The next I saw behind me was the Quran. Not the complete Quran that is the issue, but your issuance and acceptance that Quran is the mafitanka. How do I mean? Things went so bad in FOMWAN. I inherited dead administration in every endeavor. But there is Muhsin Dan Alhaji Musa. This boy was underutilized. I took him to Radio Human Rights that day, very early in the morning, Ebelembe. I said, "This is a product of FOMWAN." When this boy started reading the Quran that day in 2019, people started phoning in. And that was the turning point of FOMWAN getting it right. Alhaji, I cannot thank you enough. In dai ana neman bola, people will be thinking I'm somebody with affluence and influence. Here I am. Ba ni da afki, ba kuɗi, amma ina da Allah, ina da waɗanda suka dogara da Allah cewa things will be better. Here we are today. Alhaji, Allah Ubangiji ya saka maka.
Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana, rana mai rahama, mai muhimmiya wadda, okay, rana ce wadda kowannenmu muke jira mu gani. Allah cikin rahamarsa ya ba mu iko muka ga wannan rana. Allah ya zaɓe mu daga cikin waɗanda ya so ya zaɓa, har Allah ya kawo mu wannan lokaci muka yi sauka. To, muna godiya ga Allah, godiya kuma ta musamman, ta musamman, ina ƙara jaddada, ta musamman ga Malam Umar, malamin ajinmu, on behalf of mu da muka yi graduating iyaye mata. Malam Dr. Yanda ya ce mu mun jajirce, amma ina ga jajircen nan tana ga Malam. Malam Umar malami ne of a different status, fi sabilillahi. The way in which ya ɗauka ya koyar da mu with vigor, energy, passion, stamina. Ko tafiyan malam muka ji ya fito daga gidan shi, mun san malam yana tafe. Ba mu gan shi ba, amma mun sani kawai. Ba gajiya da lallaɓa da hikima da lallashi da wa'azi.
Haka ya ta koyar da mu, mu matan nan na aure. Ba one of the difficult things da zaka koyar da mutane shine ka koyar da mutum wanda yake ya riga ya girma karatu. Amma koyar da yara 'ya'yanmu shine mafi sauƙi. But the energy at which Malam Umar takes his vigor to ya koyar da mu, ya faɗa, ya ce a tisa, a ƙara. In ma ba mu yi daidai ba, ya buga tebur ya ce a sake. Ba gajiya. I have never seen anything like that. Muna godiya, Malam. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Allah ya sa a mizani. On behalf of mu da muka yi saukan nan, to Allah, godiyanmu tsakaninmu da kai Malam, tsakaninmu ne da Ubangijinmu kawai, sai dai mu yi maka addu'a. Godiya kuma next is to malamanmu gabaki ɗaya wanda suka koyar da mu sauran littattafai, suka tsaya mana yayin da lokacin da shi malam baya nan. Akwai Malam Rabiu, Allah ya warkar da shi, ya dawo da shi kan kafafuwansa, ya bashi lafiya. Akwai Malam Ismail, akwai Malam Abdulaziz, akwai Malam Awwal, akwai Malam Jamilu, akwai kuma Malam Miftahu. Duka muna godiya da ku, muna godiya gare ku. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Akwai wasu bayin Allah a nan waje da suka tsaya mana. Kullum muka zo makaranta, azuzuwan mu a clean, tidy da masallaci. Su huɗu kuma su zauna a waje suna gadin motocin mu har mu tashi. We have never had any incidents a makarantar nan. Malam Usman da 'yan uwanka da sauransu, godiya ta musamman, because hankalinmu a kwance muna karatu a tsaftace. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Godiya kuma next to mazajenmu da suka tsaya mana, suka isar mana, biya kuɗin makaranta, suka kau da kai, suka ɗauke, suka encouraging ɗinmu mu je mu yi karatun. Allah ya saka muku da alheri. ‘Ya'yanmu, ‘yan uwanmu, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Ba don su ba da ba mu kai haka ba. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana. Kuma Malam, ka yi min wata kyauta ta zuwa makaranta kan lokaci. A wannan kyautai, tsakani da Allah, ina dedicating wannan kyautar to mahaifina, mahaifina Alhaji Inuwa Abubakar, da mijina Dr. Abdulkadir Mu'azu. Kuma zan kira ɗana ya karɓi wannan kyautar.
Gobe Litinin za a ci gaba da gudanar da karatu yadda aka saba. Ajujuwan yara karatun yamma za su ci gaba, sannan matan aure ma za su zo da safe, masu yi na weekend za su ci gaba su ma.
Mata gobe su huta sai Talata. Sun gaji ai.
To, an ce mata su huta gobe sai Talata.
Assalamu alaikum. Mata da suka yi sauka, su sun tafi hutu, sai first time za su dawo. Waɗanda kuma ake karatu da su ajin babban aji kenan, da kuma ɗalibai na, ana ji ko? Za mu ci gaba da karatu ranar Talata insha Allah. Sannan yara kuma gobe za a ci gaba da karatu. Mun je midterm break na Asabar da yau Lahadi. Mata kuma masu yi na weekend za a ci gaba da shi, shi ma sati mai zuwa. Allah ya muku albarka.
Sai abu na gaba shine vote of thank by parent of the graduating student, which are to be represented by Alhaji Bature Tagwai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Well, Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. We've come to another graduation of Darussalam Islamic Center. My Hausa is not very fluent, so I will be mixing Hausa and Turanci together. I have to start by acknowledging the management and the chairperson of this center and the able leadership of my younger brother, Malam Umar. Malam Umar have been a brother for about
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi allazi khalaqa minas samawati wal ardi. Muna matuƙar miƙa godiyanmu ga kwamiti na wannan masallaci ƙarƙashin shugabancin Dr. Ibrahim Jalo Daudu da sauran committee members, iyaye, malamin makaranta, sauran ma'aikata, 'yan uwa da abokan arziki da suka halarci wannan taro mai albarka. Allah ya mai da mu gida lafiya, ya sa abin da aka koya a nan ya zama mai amfani ne a gare su, su ɗalibai da mu kanmu iyaye. Akwai saƙonni da kwamiti take neman haɗin kan iyaye da a fara PTA a wannan makaranta kafin sabon term. Saboda haka muna neman haɗin kan iyaye da Allah su taimaka a kafa wannan PTA ɗin saboda mu samu feedback da ake buƙata. Muna godiya ga shugaban makaranta da masallaci, Dr. To, kai ne shugaban ko shi?
Shugaba na zartarwa.
Wato shugaba na zartarwa Dr. Ibrahim Umar, da shi babban mai jawabi Dr. Umar Aliyu Yanda, wanda ya yi nasa bayani kuma ya tafi. Faɗakar wanda ya ba mu mai zurfi da ilimi da ban sha'awa da ban mamaki, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode wa Malam Abba Umar da malamansa da ma'aikata da suka gudanar da wannan taro. Muna godiya ga iyaye, yara da sauran jama'a da suka samu wannan halarta. Allah mai da kowa lafiya. Mun gode.
Akwai wata 'yar uwa, a saurara, Hajiya Zara Ubawuro, ita dattijuwa ce, don ni dai na san ta haife ni, an gane ko? Shine ta kawo wannan ƙur'anin, ta ce a ba yayana Alhaji Bature. Wai ita bayanin shi ya ba ta sha'awa. Don haka zan so ciyaman na wannan center ya miƙa mushi wannan kyauta.
Amma fa bayaninsa da yawa, wani bayani.
Maybe in addition to what my big brother said here, let me expatiate a little. You bear with me witness, inshallah. Maybe this time around, in yi da Hausa. Kusan ina ɗan jin Hausa kaɗan. Duk wani da Allah ya hore mawa, ya yi mai arziki yana da mata biyu, just check the statistics. 90 to 95%, they have no regret. Am I correct? No regret. In fact, I wish and I prayed my elder brother is also here. He would have said something that would be exciting to both sides, the male and the female. Let me quote him. He said, "Bature, da na san cewa aure biyu na da daɗi haka, wallahi da na yi tun 20 years ago." You see? No, no, no. Okay, let me say something for posterity. You will agree with me that in life, society, with the society ɗinmu yau, the population of the ladies are by far much more than the men. Alhamdulillah, I have six, I have four daughters and I have two sons. And I want my daughters to be happily married. And unfortunately in life, no man can marry his sister, no man can marry his daughter. So if we are saying that, you see, I'm not very versed in Quran, but Alhamdulillah, this have pushed me, inshallah, next graduation, I think I should be quoting verses in Quran, inshallah. I have a friend, most people don't know he's my very good friend, but I always tell. They call him Sheikh Muhammad Awal. He's based in America. He's my very good friend. My wives know him very well and the children. There is a saying he said, "Look, if we don't, every woman in Islam is entitled to a husband. It is only in Islam that a married man can marry a wife. Other religion, a married man is out of the question. You have to go and look for a husband. But a divorcee, a widower, a married, or all, everybody is entitled. So every woman is entitled to a husband." Eh? Please, Don't look at the economic aspect, look at trying to satisfy the obligation of Allah subhanahu wa ta'ala. One of our biggest problems in our society, the immorality aspect, is there are too many ladies in the society. So please, gentlemen, I'm sorry I have to cut up here, but thank you so much for listening at least. Even you don't have to agree with me, but I've said my part. Thank you so much.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Mata su jira maza su fita.